Allah baka da tausayi. Ubangiji, ka fuskanci mugayen da suke mana sharri a arewa, ka haɗa su da rashin tausayinka. Allah ya kace-kace da su, Allah ya wargaje su. Ko muna kira ga gwamnati ta tarayya da gwamnatin jihar Kaduna su kula da ainihin haƙoƙinsu, iyalansu da dangunansu, a kula a kowane rai in ya tafi a ba da haƙƙinsa, a ba da diya, kuma a yi bincike, kuma in aka samu
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiran wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A jama'a, kun ji daga bakin shehin ɗariƙar Tijaniya yana ilhadi cikin sunayen Allah da siffofinsa. Yana cewa wai Allah baka da tausayi. Yana siffanta Allah subhanahu wa ta'ala da rashin tausayi. Yana cewa Allah baka da tausayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya magana kansa cikin littafinsa mai tsarki. Allah ta'ala ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa zaru alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna, Allah yana da wasu sunaye masu cikar kyawu da siffofi kyawawa, fad'uhu biha, ku roki Allah da su, wa zaru alladhina yulhiduna fi asma'ihi, ku ƙyale waɗanda suke ilhadi a cikin sunayen Allah, sayujzauna ma kanu ya'malun, Allah zai saka musu da gwargwadon laifukan da suke aikatawa, wato gwargwadon wannan laifi na ilhadi cikin sunayen Allah da siffofinsa. Daga cikin nau'ukan ilhadi cikin sunayen Allah da siffofinsa shine ka siffanta Allah da wata muguwar siffa. Ka ɗauki wata muguwar siffa ta tawaya, wata muguwar siffa ka siffanta Allah da ita, wacce ba siffa bace ta kamala, ba siffa bace wacce Allah ya siffanta kansa da ita a cikin littafinsa mai tsarki, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta Allah da ita a cikin abin da ya inganta na hadisan manzon Allah. Wai Allah baka da tausayi, wai cikin siffofin Allah wai akwai siffar Allah ba mai tausayi ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsine wa almulhidina fi asma'ihi. Ya Allah, ka tsine wa masu ilhadi a cikin sunayenka da siffofinka. Dama Allah ya faɗa. Allah ya ce innal ladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina afaman yulqa fin nari khairun amma ya'ti aminan yawmal qiyamah. Sai Allah ya ce i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Allah ya ce masu ilhadi a cikin sunayena da ayoyina la yakhfawna alaina, waɗannan ba sa ɓuya, mun san su, mun san inda suke, muna da kuma iko akan su. Da haka su ci gaba, innahu bima ya'maluna basir. Allah subhanahu wataala mai ganin abin da suke aikatawa ne, Allah yana ganin su. Da haka wannan mulhidi, wannan mulhidi, wannan mulhidi, wannan zindiki daga cikin shehunan ɗariƙar Tijaniya ya zagi Allah subhanahu wataala, ya zagi Allah subhanahu wataala, ya siffanta Allah da muguwar siffa cikin munanan siffofi waɗanda sai dai mu ce subhanaka hadha buhtanun azim, sannan mu ce subhanahu wataala amma wato yasifun. Tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wataala game da abin da waɗannan mutane suke siffanta Allah da shi na waɗannan siffofi na tawaya, siffofi na naƙasu. Abin takaicin da baƙin cikin duka shine, kun san kwana ɗaya kenan ko kwana biyu muke wa al'umma bayani cewa albid'atu sharrun min al-ma'siya. Muke mutane bayanin cewa bid'a ita ce abu mafi muni, shine abin da Allah ya fi kyama, Allah ya fi tsana sama da al-ma'siya, sama da wato tsuran saban Allah, sama da alkaba'ir. Bid'a abu ne wanda ya wuce duk wani laifi da ka sani girma a wajen Allah. Duk wani laifi da ka sani yana da girma, yana da muni a wajen Allah, to wallahi bai kai bid'a ba, bai kai bid'a ba. Abin da yafi bid'a muni shine shirka kawai. Wai muka zo muna wannan karatu muna bayyana wa al'umma cewa albid'atu sharrun min al-ma'siya. Wai sai ga waɗannan mutane da ake kira da suna ƴan usulubi ko ƴan maja. Sai ga shi ƴan usulubi da ƴan maja su ne suke mayar mana da martani. Su suke mayar mana da martani akan abin da muke faɗa. Wato wannan karatu da muke faɗa, mu kawo aya, mu kawo hadisi, mu gama, wawaye da shashashai 'yan social media, in ka gama kawo hadisi, ka gama kawo aya, wani ya ce uwaka, shikenan fa shi abin da zai iya.
Ka gama kawo aya, ka gama kawo hadisi, ka faɗi maganganun malamai da magabata, shi iyakacin abin da zai iya yi tunda ya sai data kuma ɗan tasha ne, ɗan iskan gari, shine ka gama kawo aya, ka gama kawo hadisi, ya ce ma uwaka. Shi iya ƙoƙarinsa kenan. To su kuma 'yan saroriya da waɗannan 'yan maja, waɗannan mutane 'yan maja da 'yan abin nan, 'yan usulubi, su kuma sai suka zama wato su ne masu ba wa mutane damar su zagi gaskiyar da ake yaɗawa cikin al'umma. Su suke ɗaurewa waɗannan 'yan tasha gindi su zagi duk wani malami da ya jawo aya ko ya jawo hadisi. Amma yanzu ga wannan ɗan ɗariƙa gashi ya fito ya zagi Allah ƙarara. Wannan Shehu Nazifi ɗin nan, Shehu Nazifi Alƙarmawi a jihar Kano, gashi ƙarara ya hau kan mimbari ya zagi Allah. Gashi ya zagi Allah ƙarara. Na rantse muku da Allah, za ku bincika, ku jira, za ku ga ba wanda zai fito daga cikin waɗannan matsiyata. Waɗannan matsiyata ba wanda zai fito ya ce a'a, nan fa an zagi Allah. Da usulubin da kaga ya dace din ka kawo, kai masa inkari, ka ce Allah ra'ufur rahimun ne. Ka gaya masa cewa Allah ra'ufur rahimun ne, ka gaya masa cewa Allah ba a siffanta shi da cewa wai Allah wai ba mai tausayi ba ne. Duba ku ji fa.
Allah ya wargaje su. Allah baka da tausayi. Ubangiji, ka fuskanci mugayen da suke mana sharri a arewa, ka hada su da rashin tausayinka. Allah ya kace kace da su. Allah ya wargaje su. Allah baka da tausayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah baka da tausayi. Allah baka da tausayi. Akan mimbari yake faɗin wannan magana. Allah baka da tausayi. Ƴan usulubi, mun kawo ayoyi, mun kawo hadisi, kun sa wawaye suna ta zagin masu social media. Yanzu to ga wannan ya zagi Allah kai tsaye, ya za a gyara masa ƴan usulubi? Da wannan usulubi ya kamata yanzu a ba a yi wannan raddi? Ya ce Allah baka da tausayi, ya ƙaryata ayoyin Alƙur'ani, ya ƙaryata wato hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da suka siffanta Allah subhanahu wata'ala da jin kai da tausayi da rahama. Allah shine Ar-Ra'ufu, Ar-Rahimu, shine Ar-Rahmanu. Amma duk da haka dan Tijaniya, shehin ɗariƙar Tijaniya, ya hau kan mimbari ya ce Allah bai da tausayi. Allah bai da tausayi. To waɗannan matsiyata wallahi ba wanda zai magana a cikin su, ku jira ku gani. Mu suke jira mi wa bid'a raddi, su sa wawaye na social media su jiga, su ziga cikakkun jahilai, su sa su zagin ma social media. Amma gashi ana barna ƙarara, ana ƙaryata Qur'ani, ana zagin Allah, wallahi za ku ji ba wanda zai magana. Ai ba ƙaramin wato maha'inta ba ne, ba ƙananan maha'inta ba ne marasa tsoron Allah. Ai ba ƙananan maha'inta ba ne, ai babu tsoron Allah a cikin al'amuran waɗannan mutane, babu tsoron Allah. Wato su abin da suke so, suna ganin za su iya ɗaurewa wannan bid'o'i da shirkoki na sufaye, za su iya ɗaure musu gindi, za su iya amfani da wawayen gari su sa duk wani malami da zai faɗi gaskiya ya shiru. Domin idan kasancewa an ka zo ka faɗi gaskiya, to za a sa wawaye su sassarfa maka a shari'a. To kaga dole sai ka ja bakinka kai shiru dan ka kare mutuncinka, kada a zuga wawaye a social media su ta zagin ka da iyayenka. To sai kai shiru. Waɗannan tsinannu kuma, waɗannan matsiyata, su kuma sai su ci gaba da zagin Allah, suna ruguza addini, suna wato ƙage, suna ɓata addinin Allah, suna rusa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su kuma su ci karansu ba babbaka, ba mai ce musu uffan. Amma kai da zaka a kun san akan menene suka sa wawaye suke zagin mu ne kwana 2 ko kwana 3 ko kwana 4? Akan fa an ce albid'atu sharrun min al-ma'siya, bid'a ta fi saban Allah muni a wajen Allah. Akan wannan fa suka sa wawaye suka ta zagin mu kwana 2 ko kwana 3, suka ce ba mu da tausayi. To ga wani sufi ya ce Allah bai da tausayi, ga wani shehin ɗariƙa ya hau kan mimbari ya ce Allah baka da tausayi. Ina kuke ƴan usulubi? Allah ya tsine muku albarka. Kuna ina? Ina kariyar ku ga addini? Ina kishin ku ga aqida ta ahlus sunna? Ina tsayuwar ku da addinin Allah da kariyar ku ga sunnar manzon Allah? Abinda ku iya dama shine munafurci da yaudara da halakar da al'umma da ɓata malamai nagari masu kira zuwa ga sunna da sa wawaye su zage su. Wannan shine abin da ku iya. To Allah ya rusa ku, Allah ya karya ku, Allah ya karya ku, Allah ya tona muku asiri, Allah ya wulaƙanta ku duniya da lahira.